A cewar wasu mata da ke kwana a kan titi tare da 'ya'yansu, halin da suke ciki a yanzu na ƙoƙarin jefa rayuwar 'ya'yansu cikin wani mummunan haɗari na ban tsoro sakamakon rashin matsuguni.
Ranar Alhamis, kasuwar Batsari, mai gidana ya fita ya je ya sau mana abinci, su kuma sun shigo mana ta baya. Barayi, bai san da su ba, suka kashe mazaje guda 13, har da mijina, saboda ƙarar kashe mutum mamaci muna ji, muna jin wannan bindiga, muka ce an kashe mazaje. Muka gudu mu kuma ta baya, ba inda muka tsinci kanmu sai wani gari ana ce mai Gazari. Tsakanin Gazari da inda muke za mu kai awa 2. Muka kwana wannan gari, ƙasa muka kwana, gindin gulbi muka kwana, wallahi billahi al'azim nan muka kwana. Gari ya waye muka shigo jihar Batsari. Ana shigowa aka ci ni ba a ma gaman da mijina ba. Na ce dan Allah ga sai wani ana ce mai Abba Abu da Abba Ali. Su suka kama mijina a gidan shi, aka yi ma mijina sallah. Da muka kwana a nan, muka zo nan wuraren, a nan gada ma muna dai ɗarɗar ne, an zuwa ɗaukan mana ɗiya. Muka farka cikin wata baƙan mota da manyan mutane, muka yi salatan ana, muka gaya ma Allah, aka aje ɗiyan muka ruga. Sannan 'yan iska suna kama 'ya'yanmu farmaki. To ni da abin da nake so, dan Allah dan Annabi, wannan abu ba gwamna kaɗai ke da haƙƙi a kanmu ba. Dukkan al'ummar da suka ji, dan Allah mu dai su taimaka mana, su taimaka mana dan Allah, mu ko da abin da za mu ba yaran nan, ba sutura, ba abin lulluɓi.
Kirana a nan da gwamnati ta duba girman Allah, ta duba girman manzon Allah, ta duba mu iri-irinmu da muke fama da ƙuncin rayuwa da tsananin rayuwa. Gwamnati ta taimaka mana, wanda aka tabbatar ba shi da wani abu, matsalar rayuwa, gwamnati ta kama shi ta kai shi gida, ta taimaka mana da abin da ya samu, ta ce ya zauna. Idan dai har aka yi mana wannan, ba mu yadda ba. Duk mata da gwamnati ta gani a titi tana irin wannan halin da muke ciki, to doka ne gwamnati ta ɗauka a hannunta kuma ta ɗau hukunci mai tsanani a kanta.
Ya sunanki?
Sa'adatu daga Katsina. Kwana muke yi. A taimaka mani da magani, kai na bai lahiya, don Allah a taimaka mamu. Ƙuraje ke akwai. Ga ruwa yana yi kuma ga jini yana yi. Ga ido na kuma bai lahiya.
Ko da dai mun tuntuɓi ma'aikatar jin ƙai da ba da tallafi ta jihar Kano ta hanyar tattaunawar baka da baka da mai magana da yawun ma'aikatar Ibrahim, kana kuma daga baya mun tura masa saƙon kwarta kwana. Sai dai kawo yanzu bai ce uffan game da wannan batun ba. Ya zuwa yanzu dai sama da mutane miliyan 24 ne ke kwana a kan titina a faɗin Najeriya sakamakon rashin matsuguni, lamarin da ke ƙara haifar da barazanar tsaro a faɗin ƙasar. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.